Allah ta'ala barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a wannan fili namu da muke karanta muku wannan bakar leda a kasuwa. Mai sauraro, shirin da ya gabata mun ji yadda Malam Tanimu ya koma gida ina murna, har matarsa take tambayarsa lafiya, yake cewa lafiya. Ta ga wannan kasuwar ya da farin ciki ne, yace eh tabbas. Ita ce me yake faruwa? Sai yake cewa ba kuma zai ga mutum. Mai sauraro, mun kwana nan, to yanzu bari mu ɗora mu ci gaba. Shi dai Malam Tanimu ya zo ina ta murnarsa dai, ita dai kuma hankalinta bai kwanta ba, tana ta tunanin cewa to shi me yake ma farin jini haka? Ashe shi a rayuwarsa ba abin da yake tunani illa ina tunanin maganar da suka yi da ba sabo bazawararsa da i canza a Sama'u. Domin shi damuwarsa kawai har ya matsu akan ya zo je wata ansa da wannan bazawara tasa za ta bashi a game da soyayyarsu, kamar yadda take mar bayani a kowane lokaci. Hakan sai ta sa malam ya kace zaune ya kasa tsaye, abin kada wannan yake so ya shiga cikin sabuwar rayuwa ta soyayya, domin ya ga ga kuɗi ga kuma sabuwar mata da yake so ya canza. To hakan sai ta sa ita kuma matarsa ta fara tunanin cewa to anya har yanzu ba ina kan bakarsa ba ne kuwa? Domin ita anya yanzu fa karan ita wata yadda da wannan mai gida nata ba ta neman nan. Amma ba komai, ai ta san shi dai da magana ɗaya, kamar yadda ice ya fasa ɗin, to ya ta san ya fasa ɗin ba, amma bari dai ta kwantar da hankalinta, ko me yake akwai za ta ji. Shikenan ta kwantar da hankalinta dai, tana sauraron dai ta ji dai amsa dai daga bakinsa. To kamar yadda take magana akan yarinyarsu, to yarinyarsu kuma Allah ya sa ta girma, kuma har manema sun fara zuwa gidan. To shine sai ta zo take gaya mata, damun ina so in ganka. Sai yake cewa lafiya? Sai yake cewa eh to yarinyar nan ce ko Allah ya kawo mata manemi a gida. To ta zo dai sun fara fahimtar juna da shi dai. To amma ni gaskiya ban abun nan ba, da ina cewa sai ta ci gaba da karatunta. To kuma na ce dai to bari dai in shawarce ka in ji me kake nufi. Kana ganin da damar a barta ta ci gaba da soyayya, ko kuwa a hana ta, a ce ta bari tukun sai ta je gaba da firamare, ta makarantar sakandare? Shine ce eh to gaskiya inda so samu ne, mu dai a wannan karkara tamu kamata ta yi a ce tunda ta yi firamare ɗin nan, ba ta je saka ba sai ta je sakandare ba. To in tunda Allah ya sa ta samu miji, to me zai hana a aurenta? Ta ce a'a, to ai tana ganin cewar kamar ɗan da ya ce a'a ba haka ba ne. Yanzu karki ji irin surutun da ake mun akan kwararo, ana cewa yarinya ta ta girma, ni na tsauna na ce sai ta yi karatu sai waye waye, gashi kuma ni a matsayina na talaka ba wai wani abu ne nake da shi ba zan damu kaina in ɗau irin shirin yan birni da cewa yara sai sun yi karatu. Ba irin dai surutun dai da ba a gaya mani. Kin ga ko yanzu tunda Allah ya sa har ta samu manemi, to kamata ta yi a ce mai aurenta yanzu tun da wuri mu huta. Ta ce to shikenan, bari dama ban tankaɗe ta ba, na dai bata tana ce amma in ta dawo zan ji da wa suke hirar, wa yake zuwa gurinta, domin mu san wanda yake zuwa gurinta. In wannan ya kamata mu barta ta ci gaba da soyayya da shi ne, sai mu ƙyale ta. In wannan bai dace ba ne, to sai mu ce tun wuri ta canza, mai addu'a kan Allah ya fito mata da wani mai nagarta, domin ka san yadda rayuwar nan take yanzu. Ya ce haka ne, amma duk wanda kika gani ya fito dai yanzu dai ai yanayin mutum yanayin a ya ce a'a ba haka rayuwa take ba. Yanzu za ka yi tunanin hakan kuma ka zo ka duba ka ga kuma ba hakan ce take kasancewa ba. Sai ya ce to ƙwarai kuwa, to ba komai, Allah ya sa dai mu ji alkhairi. Ya ce to amin. Ya ce to malam, ba har yanzu baka ban ansa ta tambayar da ne maka ba akan maganar da muke da kai ta gyaran gidan nan. Ya ce ok, maganar gyaran gida ai yanzu za a ƙara buɗa shi ma, za a ƙara bunƙasa, za a fidda wasu ɗakuna manya-manya guda biyu daga bakin can, sannan za a fidda suturin daban, a fidda wani ɗaki daban, irin ɗakunan nan na zamani ma za mu yi irin mai ban ɗakin nan a ciki, tunda yanzu dai dama ta samu. Ta ce in malam, har yanzu dai kana kan ƙudurinka kenan? Ya ce maganar gyaran gida muke da ke, ba wani ƙuduri ba, kuma kina kawo min wata magana, ke za ki canza ra'ayina ne? Waye zai nan zai fara? Ta ce ai ba faɗa take nema da kai ba, dan gyaran gida an yi ai ba laifi ba ne. Mu mai sauraro, in yau ka fara ziyartar wannan channel nawa, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan zai ƙara taimakawa, domin ɗora za ka zarar mun ɗora za ka ji. Kuma mai sauraro, kai sharing Facebook, wasu Twitter. Mun gode.
Shi yace magana gyaran gidan nan da nake yi, ke kanki za ki ji daɗi. Kuma wannan abun alfahari ne a game da ke a cikin yanayin da muke yanzu. Kika ga yanzu mun fidda wannan tsari na gida, kin san cewar liyafa ta ci gaba kuma ya kankama. Ko ai ke ma za ki ji daɗi, za ki alfahari da wannan, za ki murna. Ta ce to shikenan, ba komai. Komai aka yi daidai ne. Ya ce to yauwa, abin da nake so ki ce kenan. Amma da kina ta faman magana, kina ta tada jijiyar wuya, kina ta tada jijiyar wuya, to kin ga kuma ai abun ba zai daɗi ba. Shikenan. To ita kuma can Asma'u tana tunanin cewa to ya kamata ta sanar da shi da wurwuri, ba don komai ba domin wannan kuɗin da yake da shi ita ma ta je ta yagi nata rabon. Domin ita ma in ta yaga to sai ta zame ne ta bar shi, domin ita ba ta iya auren za ta zauna ta kai wata 5 ma a ɗakin mutum. Kawai za ta yagi abin da ta yaga ne ta gaba. Za ta yi auren kamar irin auren neman kuɗin nan ne kawai. Ta ce to ai ita kamata ta yi ma a ce tun wuri ma ta sanar masa, amma bari to Allah ya kai mu gobe. Zan yi ƙoƙari in sanar ma akan cewar to ya zo ya ci gaba da soyayya kamar yadda aka saba. To kenan tana ta wannan tunanin ta, kenan sai take cewa to ko ta je gida, sai aka ce a ta ce to bari dai mu bari dai zuwa gobe, tun da na ci ma zuwa gobe, bari mu bari zuwa gobe in Allah ya kai mu, ai zai zo da kanshi ma zai samu ansa. Domin in na je yanzu neman bayani zai ga cewa daman kamar na matsu ne, kuma zai ga cewar kamar da wata manufa. Amma bari in ƙyale shi, zai kawo kanshi ne kamar yadda ya kawo kanshi, to zai kawo kanshi ne. In ya zo kuwa zan tatse shi kamar yadda ake tatsan nono a jikin saniya, haka zan tatse shi tas in gama yagar rabona. Irin mutanen nan da sun ga sun samu kuɗi dama sai su tsaro hauka su ce to bari Allah ya kawo shi, za mu kama shi hannu biyu in riƙe shi domin in tatsa abin da na tatsa. To shikenan Malam Tanimu ya fita shago da yana ci gaba da harkokinsa kamar yadda ya saba a kowane lokaci. To haka sai har Allah ya kawo washe gari da yamma, i wanka, i kwalliya, i fesa turare, matarsa ta fita ta ce a malam, ya ce na'am, ya ce wace wannan wace irin shiga ne? Anya wannan shiga kuwa? Ya ce a to tunda mun fara samun dama ba yau dole mu fara nuna damar ba. Wai da can ma muna son kwalliya, to duk talauci ne da bai mu. To yanzu tunda an fara samun kuɗi, kan ga ko ai dole mu canza kuma yanzu tunda an fara canzin kuɗi. Ya ce to shikenan, eh hakan ya yi kyau. Saboda haka ne yasa to ni ma yanzu ka ga hakan da kai ni ma ka tuna mun dama akwai wata atamfatawa da na sa aka ɗinka mun. Ni ma gaskiya bari in je in ɗauko ta, in fesa wanka, in fesa turare, in kwalliya, in zo in zauna a gaban ka ka a ya ce ki bari kya yi da yamma, yanzu akwai inda zan je, in na je kasuwa na dawo sai ki abun nan ɗina. Ta ce to shikenan sai ka dawo. Ina fita a wuya kawai ina nema kawai sai bazama gun sabuwar bazawararsa. Ya tafi gun Asama'u. Domin hakan ne ya je ya sallama a gida. Asama'u ta fito, ansa ta fito. To mai sauraro, kai ƙoƙari ka ga bidiyon sun nan namu har ƙarshe domin ka ga irin badakalar da ake toyawa tsakanin Malam Tanimu da sabuwar bazawararsa Asama'u. Ta yi sallama a ƙofar gida ta fito, tana fitowa ta yi masa sallama suka gaisa, ta tare shi hannu biyu da farin ciki da murna, ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa mishi ya zauna a kai, ta kawo kofi da ruwa mai sanyi ta ajiye mishi, ta ce bismillah, ya ɗauka ya sha, ya cika cikin shi tab da ruwa. Suka gaisa, ya ce to barka da zuwa. Ta ce kai ne da wuri haka? Ya ce ai ina, ai ni tun jiya na riga na kasa bacci. Ko da yaushe ina tunanin ki domin ban san ansar da za ta fito gaba ki ba. Ni kuma gashi na riga na kamu da ƙaunar ki. Ta ce Allah sarki Malam Tanimu, wallahi ni ma ka gan nan jiya ko bacci ban rintsa ba. To mai sauraro, in yau ka fara ziyartar wannan channel namu da na subscribe ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora za ka ji. Mai sauraro.